Kullum idan na mai magana, hankalin shi akan kwamfuta, akan waya. Gaba ɗaya ba shi da lokaci na. Yanzu a kalle ni a cikin wannan takamaiman gidan. A ce biyar ta kaina ta gagare ni. Ai akwai damuwa.
Gaskiya kuma gashi yau zan tafi gida.
Yau, inna lillahi. Yau za ki tafi gida?
Masifar So wani ƙayataccen fim ne wanda kamfanin Kamal Aboki Production suka ɗauki nauyin kawo muku. Fim ne aka natsu aka kawo muku shi daga ƙayatacce da kamfanin Kamal Aboki Production. Ku natsu ku saurare mu, ku natsu ku kwantar da hankalinku ku kalli fim ɗin nan a cikin natsuwa. Fim ne mai abin al'ajabi da rikitarwa da ruɗarwa da cika yanayi mara daɗi. Allah ya ba mu ikon kalla. Kan YouTube ɗin Prince Kali ne kaɗai za ku same shi wannan Masifar So.
Wallahi Ado, yanda raina yake a ɓaci kai, billahi lazima da ku da kai a gidan nan ba gagara ta zai ba yadda Ba na son gaskiya.
Akan na gaya miki gaskiya? Ai dama haka
Kai ma da kai da shi ai duk matsayatan ne wallahi.
Na sani.
Hakuri nake yi da Billahi la ilaha
Dama ai ku haka kuka iya. Duk irin rufin asirin da mutum zai yi muku sai kun ce bai
Ka fara mun laɓa, kana jin abubuwan da nake faɗa. To billahi lazi la ilaha illa huwa, a bakin talaucin naka na ji kana cewa wai za ka yi aure, to mu zuba da ni.
Ai, To za ki hana ni ne?
Mu zuba da ni.
Kina mun wannan masifar, idan ban yi aure ba me zan yi? Haka kawai ki hana ni saka.
Kul mahauniya, ki ta kiyaye ba mata. Ki zo har gidana ki ce za ki raina mu ki cin da yaƙi ba ci isa ba.
Ai na ga
Ko ana aure dole ne.
Ashe ba gidan tarbiyya muka shigo ba, ashe gidan jahilai muka shigo.
Auda ba ku da labarin gidan ba na tarbiyya ba ne, ku zo har kuka kaddara ƴata da kaddararriyar ƴar ku.
Tsautsayi da kaddara. Amma in ba don haka ba, ba abin da zai kama gidan nan. Kuma kar ki manta shinkafa da galan-galan ɗin mai da ake kawowa har kika ci kika kumari kika samu damar taɓa irin suturar da take jikina, shine ya kawo wannan. Ban san haka gidan yake ba.
Ki ce
Dan Allah ki
Ka daina ban haƙuri, ba zan dawo ba. Sai me?
Ki haƙuri mana.
Na riga na yanke alaƙa ta da kai, ba ni ba kai.
Duba darajar
Can kai rayuwarka, ka ni ma in yi tawa.
Ki duba darajar ƴan nan da muka haifa dan Allah.
Darajar ya. Darajar tana nan a matsayin ta na ƴata. Ban da kai amma.
Ki ganna busy.
Ko me za ka yi, ba zan dawo ba.
Shikenan.
Wallahi ki fita daga hanyar ya. Ba za ki rabu da mugun yaron nan ba, matalaucin yaron nan. In ban da ma dan zaman duk ƴaƴa ga su nan burinsu su auri wanda za su rufa kansu asiri. Kullum iyayensu suna cikin daula, suna cikin jin daɗi, amma yarinyar nan kin samu kin makale wannan mutsiyacin yaron. Me ke ki zaɓi ɗaya ɗaya yaron nan mutsiyacin nan kike so wai ko ni? Wallahi tallahi in dai ba za ki rabu da mutsiyacin yaron nan babban.
Mama, ni fa ina fa son shi koma.
Ni za ki gaya wa kina son sa mara kunya mara mutunci? Duk ya gaya kina son shi mara kunya fitsararriya?
Haba dan Allah baby. Ka dawo daga wurin aiki. Ga ruwa can a bathroom, baka shiga ka yi wanka ba. Kuma sannan ka zo ka zauna, ga abinci nan duk baka ci ba. Ka zo ka zauna kullum hankalinka akan waya, dan Allah.
Ki haƙuri dan Allah, wallahi wani mutum.
Ba ku haɗu da mama ba ne?
Ba mu haɗu da ita ba, ta zo kenan.
Wallahi yanzu ta.
Ok, to amma lafiya?
Kalau, wai maganar rashin lafiyan ka ne.
Ok, kin san ba ta san na ji sauƙi ba da ke bai waya ba. Ok.
Ke kama kan fita aiki.
Wai na mashin ɗin nan.
Na san na fitar da shi.